Ba za ka shigo APC ka sa musu jan hula ba, ba za ka fito APC ka ce ba da Tinubu ne shugaba ba. Duk wanda yake cikin APC nan yaranka ne. Kuma duk ran da kai ka taso, ba za ka yi ƙoƙari ka gina jam'iyyar ka. Wannan NNPP wanda ba ka ce ka kore mu, mu ma muka kore ka, yau an wayi gari gashi kai kotu ta tabbatar kai baka da jam'iyya. Maimakon ka zo mu haɗu ka ba mu haƙuri da Baffa Bichi, ka yi haƙuri, na yi kuskure, ka gafarta min, ku dawo min da jam'iyya, ku zo mu ci gaba da harkar arziki. Abinda shi Rabi'u Musa Kwankwaso yake mata An yi a durƙusawa da ai ba gajiyawa bane.
Yanzu in ya za ku dawo mai da jam'iyyar?
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi.
Sunana Alhaji Nura Gambo Dan Koli, kamar yadda na saba faɗa, mai sai da kanumfari da masoro da citta a kasuwar Kurmi.
To yau
Kuma bari in ƙarasa mana.
To ƙarasa.
Wanda babana baya maula baya tumasanci. In garin Allah ya waye zai sa ya shararsa ya tafi kasuwa. In ya je kasuwa zai kasa kaya, iyo cefane, iso garin dawa da garin masara da garin dan wake, inda naman miya, iso izo ici da mu. Ba mu taɓa cin kayan mutane ba.
Ba komai. Idan mun shiga cikin tattaunawa ma ji wannan gogar zanen ta waye yau. To da me ake tafa? Na ganka sai kamar Allah Allah kake a baka dama ka fara magana. Me a bakin ka?
To a ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kuma da sunan Allah mai rahama mai jin kai zan yi wannan bayani domin tunasar da waɗanda watakila sun gane ko ba su gane ba. Na farko dai shine jita-jita ta yi yawa cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wai ana zarginsa da yana neman kafa ko hanya da zai shigo jam'iyyar APC. Ba don komai ba, a zargin da mutanen ƙasa suke yi, ana zargin cewa waccan jam'iyya wadda su Baffa Bichi suka kafa masa, suka dasa masa ita, ya hau kan platform ɗinta ya takarar shugaban ƙasa. Allah bai bamu nasara ba, muka zo muka kafa gwamnatin Kano da ƙoƙarin wasu jajirtattun matasan 'yan siyasa irin su Kawu Sumaila, su Alasarin, su Ali Madaki da sauransu, Sani Rogo dai da sauransu, irin su Abbas Sani Abbas da sauran dai wasu jajirtattu a Kano, da irin su Nura Gambari Mun Gata, da irin su Gazali Obasanjo. Aka kafa gwamnati, kuma gwamnatin nan bayan an kafa ta aka zo aka yi mata rumfa, aka hana kowa ya more ta. Wanda shi wanda ya tsaya a INEC ya kusan halaka rayuwarsa ya tabbatar gwamnatin ta zo, aka je shari'a kotuna, suka haɗu da basirarsu da tunaninsu da mu da muka riƙa addu'a da neman tabarrakin bayan Allah har gwamnatin ta kafu. Bayan an gama rigimar kotuna aka kore mu, aka sa wasu karnukan farauta suka riƙa gaya mana magana. To Allah ba a zalimin sarki bane. Ita wannan jam'iyya akwai mai ita dama.
Gata daidai wannan gaba ka ce an kore ku, ko fa aka ba wa mukamin da ana ganin sa shine a kusan in za a faɗi mutane biyar masu faɗa a gwamnatin sai an sa da naku.
To ina dai sanar
gani an riga an muku abin da ya kamata a ce an muku.
Ina dai sanarwa da duniya halin da ake ciki yanzu. Muka je kurin Barnabas, shi wannan mai jam'iyya, aka je aka karɓo jam'iyya a kotu, aka dawo masa da ita. Shi Benefest, jam'iyya ta dawo hannunsa, shi kuma jagoran Kwankwasiya.
Dawa ya ƙwace masa?
Jagoran Kwankwasiya.
Ta ina ya ƙwace masa jam'iyya?
Ya canja mata logo, ya sa mata littafi. Ita kuma wannan jam'iyya kayan daɗi ne a ita, da ita muka yi takarar shugaban ƙasa. To bayan jam'iyya ta dawo hannun mai ita, shi kuma Kwankwaso yana zaune a jam'iyya mai littafi. Jam'iyya mai littafi, in kai Google, babu ita a tasawirar jam'iyyun Najeriya.
Ga ta nan, ita ce NNPP da ake faɗa.
Mai littafi babu, ba mai littafi sai dai mai kayan daɗi. To wannan dalili, yau akwai wani labari da muka samu daga gwamnatin tarayya cewa za a ba Baffa Bichi mukami daga gwamnatin tarayya wadda akalla zai iya ɗaukan ɗawainiyar mutum 7,000.
Dama ɗan jam'iyyar ne?
A'a, ai ita jam'iyyar siyasa tana neman mutane masu mutunci, masu amana da za su iya kawo mata ci gaba. Wannan dalilin yasa Baffa Bichi Jam'iyyar APC take ganin ƙoƙarin da i wajen raba ta da gwamnati, kuma take sa rai yanzu zai tsaya ya dawo da gwamnatin cikin ikon Allah, kuma ake zaton za a bashi mukamin da zai iya ɗaukan ɗawainiyar mutum 6,000 ko 7,000.
Amma shi ma yana da wani jagoran da zai tafi da shi APC ne?
Kana ji na? Wannan bayani fa muke wa duniya don ta san me ake ciki.
Wai ai yadda za a fi ganewa.
Ai shine bayanin da muke yi. Wannan zargin da muke na za a ba wa Baffa Bichi mukami a gwamnatin tarayya shine Rabi'u Musa Kwankwaso yake hanzari ya kai kokon bararsa jam'iyyar APC, shi ma a bashi mukami ko idawo cikin jam'iyyar. Kuma jam'iyyar nan muna kyautatan cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba zai yi ta ba, ba zai sa a yi ta ba, kuma bai da sha'awarta.
To kuma
sannan kuma ya ce jam'iyya ce matacciya, ɗan takararta shi ma a zargin da muke yi ya ce shi ma bai da lafiya, ya tafi ya nemi lafiya.
To ta ina za ku gaskata wannan zargi da ake?
To ai zargin da za mu tabbatar shine gashi ana zargi cewa ko yau ko gobe ko jibi ko gata har ma ya ƙagara shugaban ƙasar ya dawo daga Faransa, a zargin da muke yi, domin ya zo ya gabatar da kansa, domin wayannan matasan 'yan siyasar su Alhassan Rurum, su Kawu Sumaila, su Sani Rogo, su Ali Madaki da sauran jajirtattun 'yan siyasa matasa, wanda yanzu matasan Kano suna ma'amala da su. Mutum ɗaya in ya ja batta, mutum miliyan 1 zai taho inda yake.
Kada wasu su ce kana da saurin mantuwa, ka manta lokacin baya da ya so haɗuwa da shugaban ƙasan har fadar sa ya je suka haɗu, sannan kuma har a wajen ma
Ina baka labarin presently yanzu abin da yake a ƙasa.
Amma me yasa zai shiga APC sai ya jira
Abin da isa kenan, saboda akwai matasan 'yan siyasa yanzu da Tinubu yake sanya aiki da su, domin nan gaba su ne gwamnoni, su ne sanatoci, har shugaban ƙasa.
Kana so ka ce
Shi kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, a zargin da muke, shekaru sun man nisa, kuma gashi kwanan nan ma Allah ya bashi lafiya amma aikin ido. Ka fahimci wannan magana ko? Kuma wannan harkar sai da lafiya, rubutu sai kana gani.
Amma kuma kun manta kalaman da suka ta faɗa kan shi jagoran naka cewar shi ma ba zai iya ba.
To yanzu dai Allah ya dawo da shi ya samu lafiya. Daman ta Allah ce. Yanzu ban ce ma Allah ya ba Rabi'u Musa Kwankwaso lafiya, ana zaton yana da matsalar ido ba?
Ka faɗa, amma ai
To a'a, tsaya mana, bannin idan da sako na. Wannan dalilin da yasa Kwankwaso yake son shiga APC, APC nan shugaban ta fa yaranka ne. Kuma kai baka faharin cewa ka bar yaro ya shugabanci jam'iyya ta ƙasa. Duk wanda yake cikin APC nan yaranka ne. Kuma duk ran da kai ka taso ba za ka yi ƙoƙari ka gina jam'iyyar ka. Wannan NNPP wanda ba ka ce ka kore mu, mu ma muka kore ka, yau an wayi gari gashi kai kotu ta tabbatar kai baka da jam'iyya. Maimakon ka zo mu haɗu ka ba mu haƙuri da Tabaffa Bichi, ka yi haƙuri, na yi kuskure, ka gafarta min, ku dawo min da jam'iyya, ku zo mu ci gaba da harkar arziki. Abinda shi Rabi'u Musa Kwankwaso An yi a durkusawa da ai ba gajiyawa bane.
Yanzu in ya za ku dawo mai da jam'iyya?
Yake ya je ya samu Baffa Bichi a gidansa na Abuja, ice da Tabaffa Bichi, ka yi haƙuri, na yi kuskure, kai ka dafa min ka kai ni Ingila, ka haɗa ni da Turawa masu jan kunne, masu jin Turanci. Dan Turancin da aka yi a Ingila ina zargin Kwankwaso baya jin sa wallahi.
Jagora
Baya jin sa wallahi. Saboda haka da Tabaffa Bichi bature ne cikakke, marabarsa da bature fatarsa ba irin ta bature bace, mutum ne da yake mutafannini. Kuma wannan maganar rashin lafiya ma da ake faɗa ai ta Allah ce, kuma rashin lafiyar dalilin Kwankwaso ta same mu.
Wai yanzu gwari gwari ku yanzu ba abin alfahari ne a ce kun tunkari jam'iyya za ku shiga, ko jagora ya shiga gaba ya ce ku zo mu da
Watan abin da nake wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso nasiha, babu wani ɗan siyasa yanzu a arewa in ba irin su Sule Lamido kamar ka ba. Idan yanzu ka sayar da takararka ta shugaban ƙasa ka koma gindin Tinubu, kar ka ɗauka 'ya'yanmu da jikokinmu za su sa ka a sahun su Malam Aminu Kano jajirtattu. Saboda idan ka ce kullum kai gwamnati za ka bi ba adawa ba, to ai ba yadda za ka yi ka mulki mutane bayan baka iya adawa ba.
Don ba sa shi a wani layin ba, wani layi za
A'a, ai yanzu kaga yanzu ai wannan layin da karran da yace ya kori su Baffa Bichi daga jam'iyya, in ka kula capacity Kwankwaso ya ragu.
Wa ya rage masa?
Saboda mutumin da ya samu paralyze saboda ka ci gaba, mutumin da ya ɓadda biliyoyin kuɗi, ina zaton ya Baffa ya ɓadda kuɗi sun kai biliyan 8 ko 9 akan Kwankwaso ya zama ya hau kan platform.
Dama ita Harkar gwamnati da siyasa ba zuba ta yi ruwa.
Da Allah Alhaji saurari, Wallahi da kuɗi na ne umara Allah ya ba Kwankwaso Najeriya. Da kuɗi na ne umara Allah ya ba wa Abba Gida Gida gwamnan.
Ai yanzu ma lokaci ai bai
Do Allah ka saurara, ka saurara do Allah. Amma ina mai gaya maka, Ina mai gaya maka, so ɗaya Kwankwaso ya taɓa ce min ya sakatare, kuma ko guri aka je ni nake addu'a Allah ya ba Kwankwaso nasara. Amma da nasarar nan ta zo, sai na ga 'ya'yansa ne a gaba. Ni yanzu a saurari, da a ce Gamba ɗan Koli yana nan ne Kwankwaso wannan wahalar, ba ni da mukamin komai. Duk da dai daman ya gaya min in kasa kulla da fanin kwari da kusu da masoro, Allah zai rufa min asiri, kuma yanzu ya rufa min asiri. Dan ka kalle ni, wallahi kowa ya uba mutum a Kano, wallahi iya lafiyar da zan yi kenan. Kuma bana maula, bana roƙo. Ka ganni dai inda nake nan haka nake, kuma wallahi ban da abinci sai nama. Kullum ina faɗa.
Ai dama Gwagwarmayar ba an ce al'umma kuke yau ba, me yasa shi jagoran ba za ku ba?
Ka fahimta, ai an kafa gwamnati, kuma daga hawan Tinubu zuwa yau, duk gwamnatin da bata karɓi kashi 70 cikin 100 na abin da ba a karɓa ba a baya ba, ƙarya take.
Ita gwamnatin Kano ba.
Ina Kowace gwamnati ba.
Kaso nawa ta karɓa?
Kowace gwamnati muna zargin ba a taɓa karɓar kuɗi irin na wannan lokacin ba. Amma abin da nake gaya wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka tsaya ka reni jam'iyya. Wayannan matasan da ka ɗauka wanda suke ma kiɗa kana rawa, wallahi azimu duk neman abinci suke yi.
Yanzu Rimin Gata kuna wace jam'iyya ne kan katanga?
Ka saurara, mu yanzu muna kan ihdinas siratal mustaqima.
ko Ba kwa NNPP, ba kwa
Ka saurara mana, ai wanda yake tsakanin Allah da manzansa ai ya gama nasara. Kuma na gaya ma yanzu muna zargi gwamnatin tarayya za ta ba Baffa Bichi mukamin da zai iya riƙe mutum 6,000, wanda shi ya ɗaga wa Kwankwasa hankali a zargin da muke yi, ya matsa sai ya tafi APC, har yana zargin ko sai ya bi Tinubu a Faransa sannan koko haƙura zai yi a nan. Kuma wannan jam'iyya ta Baba Ganduje, ka gani ban taɓa yaban Ganduje a rediyo ba, saboda abin da ya Kwankwasa shi ya Ganduje. Amma dai Ganduje yanzu da ya samu dama ya taimaki yaransa. Yanzu akwai yaransa da suke a ƙasa wanda ana zargin su fi mutum 200, duk sun samu mukamin da za su iya riƙe mutum 100,000. Ai shi ne siyasa. Amma Kwankwasa ya zo mun kafa gwamnati da kuɗinmu da arzikinmu da roƙon Allahnmu, yau ya kore mu ya kawo ahalinsa da jikokinsa da 'ya'yansa da surukansa. Ba inda ake siyasa irin wannan.
Amma da kanka ka gama faɗar falalar shi Baffa Bichi a wurin Kwankwaso, ba ka gani a bakin sa kake kana ci ma albasa?
Ciwa.
Ka gani shi Baffa Bichi.
Ina gaya ma da ni aka yi wahalar da saurari.
Kana gani zai tsallake Kwankwaso ya tafi wata jam'iyya?
Ka saurara, ai wannan dalilin da ya sa ma APC za ta ba wa mai girma former SAG da ta Abdullahi Baffa Bichi mukamin da zai iya riƙe mutum miliyan 8 ko 6, shine hankalin Kwankwaso ya tashi sai ya koma APC saboda ya tara wannan abin da zai zo. Arziki a hannun Allah yake.
To sai ya bawa.
Ni shawara nake ba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka kama su ɗan Hajiya, ka riƙe su Dungurawa da shi wancan ɗan Madobin, ya kuke ce masa, Sunusi Siraje yake kowaye, ka riƙe su, duk da dai ba sa jin Turanci a zargin da muke sosai. To ka ja su ku je ku yi team. In iya Kano kuka tsaya, kun tsaya iya Kano, kun daina takarar shugaban ƙasa. Amma da karen da Kwankwaso ya koma APC, to kar mutane su zata Kwankwaso zai koma takarar shugaban ƙasa, an gama da shi. Saboda ai yanzu ne mulkin yana kudu, zai dawo arewa. To waye wanda yake bawa gwamnati tsoro kuma yake gaya mata kurakuranta kamar yadda Atiku yake yi? Ai dole
Yanzu kana shawartarsa kenan ya zauna a jam'iyyar
Ai in ma ya tafi APC, yaransa ba za su bi shi ba. Kuma wallahi kaga rantsuwa ba ta da kyau a cikin al'umma. Idan ka kasa 'yan Kwankwasiya uku, kashi 2.5 ba sa fatan a koma APC.
Kada wani ya ce har yanzu akwai sauran kishin jagoran
Ka saurara, ina gaya maka, in ma ya koma su ba za su koma ba.
In sun koma ba?
Ina gaya ma wannan zancen, muna tare da su fa Alaji. Waye mutum ya ɓadda 10,000 bai samu 700 ba.
Wai amma Kuma ai cewa ake za ku iya dawowa, mukami ne an kira ku an mai muku.
Ka saurara, mukami ni da aka tunda aka ba gwamnatin ma nace bana buƙatar mukami. Ai ba mukami ne arziki ba. Yanzu da nake cin kaji, nake cin ɗawisu, alaji, wani ne sai mun da sana'ata. Kuma sana'ata karkace wata sana'a ce, a kasuwar Kurmi nake kasa, nake sa kwano da taskira, in sai da kanwa, in sai da tagargada, in sai da kulla, in sai da kimba. Amma wallahi ko a gidan Alasan ɗanta ta kake, wallahi ba za ka fi ni jin daɗi ba.
To amma da laifin me aka ma wai?
Abin da nake ba da shawara, ni mai gidana aka zalunta. A matsayinsa na ɗan boko mai lissafi mai nazari, ya zo ya ga waye cancanta idafa ya zama shugaban Najeriya, ya ga Kwankwaso ne. Ya zo ya ɗauko dukiyarsa da lokacinsa har sai da irasa lafiya. Kwankwaso ya samu mulki kuma ya kore shi. Muna kyautata zargin haka. To abin da muke ba da shawara shine, mai laya kiyayi mai zamani. Kwankwaso, muna baka shawara, ka tsaya ka reni jam'iyya wadda za ka iya zama wani abu a cikinta, kamar yadda Malam Aminu Kano ya reni PRP, kamar yadda Abubakar Rimi ya zo ya reni PDP.
Kuka zo kuka kafa gwamnati, kuka yi abin da kuka yi.
Ai kamar kana maimaita magana.
Ina gaya ma, ai shawara ce. Kaga shi Baba Enforceable ya faɗa, Kwankwaso bai da wa, bai da mai gida, ba a kiransa a bayi shawara.
kuma a Jami'ar NNPP wa yare ne ta ci zaɓe a Kano?
Ina gaya ma, ai wanda ya zo da kuɗi da biro da takarda ya tara 'yan boko, ai shi ya jam'iyya.
Menene saƙon ka na ƙarshe?
Saƙo na shine, mutanen Kano, ku buɗe kunnuwanku, ku san cewa an samu kuɗi a Kano. Tun da aka kafa Kano ba a taɓa samun kuɗin da aka samu irin wannan karan ba. Amma ana zargi wasu mutane sun hana a saki kuɗin don kowa ya mawalati, kuma akwai talauci a garin nan. Wannan jam'iyya wadda ake madububin a koma ita ce APC, jam'iyya ce ta matasa, samanta tsofaffi ne, masu tafi da al'amuranta a ƙasa matasa ne. Saboda haka ina ba da shawara, wayannan matasan da ake gani irin su Kawu Sumaila, Alhassan Rurum da sauran 'yan jam'iyya waɗanda yanzu aka ce an kore su don a tozarta su, to sun cure guri guda, za su nemo kansu makoma. Kuma makoman nan da su Alhassan Rurum da shi da Kawu Sumaila da sauransu za su nemo wa kansu, da kuma shi mai girma former SSG Baffa Bichi, ina gaya muku mutanen Kano, ku yi musu fatan alheri, domin duk wanda ya samu mukami a cikin wayannan mutanen, wallahi sai miyar talakan Kano ta canja. Ba don komai ba, domin ba cinye duba ne. Kuma wancan tsarin na Kwankwasiya, Allah cikin ikonsa, ba fata muka yi ba, ba addu'a muka yi ba, amma Kwankwasa yana koma APC ta rushe. Ba za ka shigo APC ka sa musu jan hula ba, ba za ka fito APC ka ce ba da Tinubu ne shugaba ba. Saboda haka ku waɗannan wanda kuke riƙe da mukamai, ku yi ƙoƙari ku samu abin da za ku riƙe a hannunku, in har ma ba za ku bar jam'iyyar ba, domin in kun samu abin da za ku riƙe a hannunku zai taimaka muku a rayuwarku. Ba wani mutum da zai kuma ɗauko dukiyarsa ya sa a cikin tafiyar da harkar Rabi'u Musa Kwankwaso, domin daga na gaba kan ga zurfin ruwa.